Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A haka rayuwar gidanmu ya ci gaba da gudana, kowa yana ƙoƙarin tausasa zuciyar shi. Dan dama shi kishi a zuciya yake wa mata. Duk yacce mace ta yi, dole sai ta ji wannan kishin. Amma idan kana ɗan ba wa kanka haƙuri, sai ka ga abubuwa suna zuwa suna wucewa kamar ba a yi ba. A haka yake yi wa iyayenmu alheri irin yadda ya kamata ya taimaka musu. Yanzun haka shirin zuwa gida birnin Kebbi muke yi gurin bikin 'yan uwana da za a yi. Bikin Anty Murja da Anty Aisha duk sun girme ni, amma saboda ni Malam ya ba da ni tun ina ƙarama, ya sa na riga su yin aure. 'Yan mata huɗu za a saka a lalle a gidan namu, kuma dukkansu na ba wa yaya shawara a kan ya musu duk wani kaya da uba ke wa ɗiyarshi idan za ta yi aure. Don haka shi ya ɗauke wannan nauyin bikin 'yan matan gidan namu da za a yi a ƙarshen wata. Ga shi part ɗina muna da yawa, kuma ina son zuwa da su gaba ɗaya don su je su ga gida. Amma sai na ji yadda ake shirya tafiyar tamkar su ne tafiyar yake a hannunsu. Wannan zancen ne ya ɗan kawo sa'insa a tsakanin mutanen gidan. Ni jin su kawai nake don tafiyar ba ɗaya ba da tasu ba. Yanzu a tsakanin su Fatima da Salawatu an ɗan fara samun fahimta, don dama halin su guda ne. Ƙarfe 9 na dare yana zaune a falon shi, hankalin shi yana a kan system ɗin shi. Wayar shi da ke a gefen shi ya ƙara, inda ya ɗauka don ya ga mai kiran shi. Sunan My Lovely Sister ne ya gani a rubuce. Wanda wannan sunan da ya saka a gurin contact ɗina sai da ya sa su faɗa. Sai da ya sa su faɗa da Salawatu a lokacin, amma dole ta saka mai ido ta bar shi a hakan yanda ya rubuta. Ya ɗauki wayar a natse yana cewa, "Lovely sister, ya aka yi ne kuma?" Na ce, "Yaya, zancen tafiyar mu gida ne ai. Dan ina son na isa don na samu ko wani event da za a yi." Ya so ya ɗan tsaurara cewa ba zan tafi ba, sai an tashi a tafi gaba ɗaya, amma sai na ɗan fara yi mai ɗan daɗin baki da ‘yan kwaskwarima. Sai na ji ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Yaushe ne kike son tafiya?" Na ce, "Saura kwana 3 a soma bikin nake so mu isa garin." Ya ce cikin jan aji irin tasu na maza, wayanda suka karɓa sunansu na maza, da cewa, "Ki bari sai na yi shawara, zan kira ki na sanar da ke yadda za a yi." An yi biki lafiya an kuma watse lafiya. Amare kowacce an kai ta gidan angonta. Fatima ta tashi ba ta da lafiya saboda gajiyar da ke tare da ita ya sakar mata da zazzaɓi, wanda ya sa hakan ake zaton ko shigar ciki ne hakan. Dalilin da ya saka Salawatu shiga wata sabuwar tashin hankali kenan. Ni kan ina asibiti a koda yaushe gurin jinyar kakana, wanda zuwa yanzu alhamdulillah ya samu sauƙi sosai. A cikin wannan yanayin dole Yaya Abubakar ya ɗan koma bakin aikin shi don tsaro. Sai dai hankalin shi yana gurin mara lafiyar, a koda yaushe yana waya da likita ko wani daga cikinmu. Ya gama waya da likita yana mishi bayani akan cewa ciwon ya ɗan daɗe yana cin tsohon a jiki kuma ba a kawo shi asibiti ba. Inda likita ke cewa abin ya riga ya mai illa, yanzu sai a hankali sauƙi zai ta shigar shi. A daidai lokacin da yake ƙoƙarin ajiye wayar ne kiran Fatima ya shigo a wayar shi. Yana dubawa ya ga ita ce, mamaki yake a zuciyar shi, ya ce, "Me kuma wannan take buƙata wai da safen nan?" Ya ɗauki wayar yana cewa, "Fatima, yaya jikin naki ne kuma?" Ajiyar zuciya ya ji ta sauke tana cewa, "Ai babu wani sauƙi, don har yanzu jikin ya ƙi ya warware mata." Ya ce, "Ya Allah, Fatima, kina ko shan maganin ki kuwa?" Ta amsa a wani irin murya tana cewa, "Magani kawai zan ta sha ba tare da na tafi an min gwaji ba a san me ke damuna? Kawai ka fita zance na, sai zancen kakanka kawai ke gabanka, baka damu da irin halin da nake ciki ba." Ya ce cikin sauke numfashi, "Ikon Allah, Fatima, me kike son na yi miki? Na ce ki tafi ki ga likita a yi miki duk abin da ya dace. For God's sake, wai yaya kake son na yi ne? Da me zan ji a raina ne wai don Allah?" Ta ce, "Ai dole ka ce haka, da wata ce da yanzu kana nan kana rawar ƙafa a kai ai." Ya yi saurin katse ta da cewa, "Ke yanzun dai ki tafi gurin Dakta Mansur ya yi miki duk irin abin da ya dace kafin na zo." Bai ƙarasa zancen shi ba ya ji ta kashe wayar nata, abin da ya sa shi sakin ɗan guntun murmushi kenan. Yana cewa, "Fatima, ba dai son fitina ba."
Dr. Mansur ɗin ya kira yana faɗa mishi cewa Fatima za ta shigo a yi mata duk abin da ya dace kafin ya shigo weekend. Ƙarfe 9 na safe ina asibiti gurin Malam Tsoho, alhamdulillah, don ya ci abincin shi sosai. Nan na zauna ina ɓare masa lemo don ya sha. Bayan na gama ne na fito don na ɗauraye plate ɗin da na zuba mai abincin a cikinsa. Fatima ɗin na hango tana shiga gurin da zai sada ka da likita. Kamar na ƙyale ta, amma sai na ƙarasa ɗauraye plate ɗin na bi bayanta. Tana zaune, tana hango ni caraf idanuwanmu suka haɗu, amma sai na ga ta kawar da kanta a gefe. Kamar na koma, amma sai na daure na ƙarasa a cikin sakin fuska nake cewa, "Maman Aina, jikin ne kuma?" Kallo mai kama da harara ta sakar min, ranta a ɓace take cewa, "Wannan kuma ai matsala ta ce ai ko?" Cak na ja na tsaya guri guda ina kallon ta a cikin mamaki irin yadda ta wani ɗaure fuska tamau. Idanuwana ya gaza gaskata min cewa wai Fatima ce ta murɗe fuska take min wannan cin fuskar a gaban jama'a. Likita ne zai shiga ofis ɗin shi ya riske mu a hakan, ya dubi inda nake tsaye. Ya kai kuma duban shi a gurin da take zaune. Ya ce, "Ya dai madam? Ko jikin ne ya yi tsanani da yawa haka?" Ta ce cikin ɗaga hannuwa, "No, bari dai mu shiga daga ciki kawai." Ƙara kallon mamaki nake mata don idanuwana still suna kasa gaskata ta. Ya ce cikin ɗan son basarwa, "Ko dai ta rako ki ne don a duba lafiyar ku tare?" Ranta a ɓace ta ce, "Don Allah likita, bari haɗa ni da wannan. Kada a ce na kuma taɓa 'yar dangi a ja min magana." Likita ya ɗan sake kallo na, sai na ga ya ɗan saki guntun murmushi ya shige ofis ɗin shi. Ya kaɗa kanshi a hankali. Ba tare da na ce mata uffam ba na juya zuwa inda na fito, raina cike da takaicin wannan tozarcin na Fatima a gare ni. Baba Wada na samu na faɗa mai yadda muka kwasa da Fatima ɗin, shi ne ma har yake zancen a gaban su Inna. A gaban su Inna Asibi, matar Baba Tsoho da sauran 'yan uwa. Malam wanda yake a kwance saman gado yana sauraron hirar da Baba Wada yake yi har sai da kowa ya gama faɗar albarkacin bakinsa. Sannan malam ɗin ya ce, "Aminatu, ya ki nan zauna," yana min nuni da gefen bakin gadon da yake gurin da na saba zama idan zan ba shi abinci ko na zo gaishe shi. A cikin natsuwa bayan na zauna yake cewa, "Ki kwantar da hankalinki kamar kullum. Ki yi nazari da abin da nake faɗa miki." Ya ce, "Kin ga matan nan da Allah ya haɗa zamanku da su?" Na amsa mai da cewa a hankali, "I malam." Ya ce, "A koda yaushe ki yi ƙoƙarin sauke haƙƙin maƙwabtansu da ke kanki. Dan ba mijinki ne kawai ke da haƙƙinki ba. Da mijinki ne kawai ke da haƙƙi a kanki ba. Har da ke ma da Allah ya haɗa ki zama da su." Ɗakin ya tsit muna sauraron shi, ya ce kamar yadda suke mata haka ke ma mace ce ‘yar uwarsu, don haka kada ki bari shaiɗan ya dinga samun galaba a kanki yana tunzura ki wajen aikata mugun abu a kan ‘yar uwar zamanki. Shi wannan rayuwar duniya da kike gani dole ne wata rana ko su bar ki ko ki bar su, walau mutuwa ko rabuwa, a cikin ɗaya sai hakan ya faru da ku. Malam ya ce Allah ya miki albarka da har kika ganta kika tafi gurinta da zuciya guda. Ko ma me take nufi a kanki, a kanta zai koma don ke baki ƙulafuce ta ba a ranki. Shi mijinku, shi kanshi da nake mashi nasiha a kan zama da iyalan shi, ai ya faɗa min cewa yanzu gaba ɗayanku ya fahimci halin rayuwar kowaccenku. Kin ga kenan kowace mace da irin halinta ake zama da ita ashe. Dan ya san halin kowacce daga cikinku kuma a hakan yake zaune da ku. Shi aure da kike gani rayuwa gare shi. Duk lokacin da ya ƙare to babu makawa rana a nan za a rabu, walau dai rai ko a mace. Ya ce don haka ba a gajiya da haƙuri. Je ki ki zauna da kowansu lafiya kuma ki yi wa kowa adalci. Na ce malam dukkansu ina zaman amana da su amma su ba sa ƙaunata malam. Dama-dama ma Sadiya, don gaskiya ba zan ce ga abin da ta yi min ba don ko da sun zuga ta daga baya, takan gane ta dawo hanya. Malam ya ce cikin murmushi, to kin ga ai ga shi da bakin kin faɗi su ma ɗin idan har kina kyautata musu suna zaluntar ki, wata rana sai kin neme su kin rasa a gidan, don halinsu ne zai kore su. Don haka ki yi alheri ga kowa don ke ma ki girbi alheri a rayuwarki. Sannan shi mai haƙuri da juriya ba zai taɓa taɓewa ba a rayuwar shi. Don za ki ga komai nashi sai gaba-gaba zai ta yi. Don haka ki yi hankali da su, ita da har kika taka zuwa inda take, ta yi miki wulaƙanci. Da ke da ita, ai alƙalinku Allah.
Don haka ki yi hankali da su saboda akwai halinsu kusan uku a kanki. Kamar yadda ke ma naki uku yake a kansu. Na farko haƙƙin musulunci, na biyu haƙƙin kishi, sai na uku haƙƙin maƙwabtaka, wanda yanzu shi ne kika sauke mata. Amma rashin sani da ruɗin shaiɗan ya hana ta ganewa, kada ki fasa ko ki ce kin daina kula su. Allah ya sawwaƙa. Allah ya sawwaƙa muku zafin kishin da ke cin ku gaba ɗayanku. Muka amsa da cewa amin malam, na ƙara da cewa na gode malam. Bai amsa min ba sai lumshe idanuwan shi da ya yi tare da ɗan kaɗa kanshi alamar amsawa. Ɗan shiru ya biyo baya can na ce malam to ka ƙara min addu'an mana. Ya buɗe idanuwan shi yana ɗan kallo na yake cewa su waɗancan da na baki da farko fa? Na ce mai ina yin su. Ya ce to ki matsa da yin su don su ne ginshiƙin addu'o'i. Salati, hailala, istighfari da hamdala. Za ki iya ƙarawa idan da hali la haula da ƙul huwallahu ƙafa ɗari ɗari. Dan kin ga la haula kawai da za ki riƙe, za ki sha mamaki a rayuwarki. Don rigakafi ɗari ba ɗaya take wa duk mai yawan karanta ta. Ɗakin gaba ɗaya ya ɗauka da cewa ai malam mu ma sai mu lazumci yinsa kenan. Ya ce ai ba ita kaɗai nake wa nasiha ba a gurin nan gaba ɗaya duk wanda ke gurin nake wa wannan nasiha. Mun ɗauki lokaci a ɗakin muna hira don ni a zatona idan ta gama abin da take yi za ta shigo ta gaida malam. Har na bar asibitin ban ga ta shigo ba. Ina isa gida na ga motarta a gurin da take fakin, hakan ya sa ni gane cewa ta dawo gida kenan. Ni ma na samu gurin fakin ɗina ina cewa a cikin raina wannan irin soyayya na matan yayana mijin kawai suke so ba da ‘'yan uwan shi ba. Malam ya samu sauƙi yanzu sosai, zuwan Yaya Abubakar ya ƙara sa shi sakin jiki, don yanzu har likita yana zancen sallama shi. Amma sai Yaya ya roƙa da cewa a bar shi har ya ƙara ɗan murmurewa sosai. Anty Sadiya ce ta karɓi girki a zuwan shi, don haka yau ni ce zan yi girki a gidan. Bayan na idar da komai da na saba yi idan ni ce da duty, ko ina sai ƙamshi ke tashi. Duk da dai su ma suna nasu ƙoƙarin idan za su karɓi girki, amma dai dole ne akwai bambanci a cikinsa. Rana sau ɗaya na samu na shiga asibiti gurin malam. Aiki ya tare ni ban samu komawa ba, don har malam sai da ya bugo min waya yana min sharrin cewa saboda mijina ya zo yau shi ne na yarda shi a gefe. Cikin ɗan tausasa murya na ce malam yi haƙuri, wallahi hankalina yana gurinka. Ni ma na san yau ban ma adalci ba. Cikin dariya yake cewa ai na gane. Cikin dariya yake cewa ai na gane kwa dai ji da shi yau dai kin gwada min cewa shi ne na ƙarfen kenan. Duk muka sa dariya. Na tabbatar da cewa yanzun dai Na tabbatar da cewa yanzun ya idar da komai don ban gan shi a falo a zaune ba. Ina sanye da wani doguwar riga baƙi na ɗaura ɗankwalin shi na rufe kaina da shi. Hannuna yana ɗauke da fruit wanda na yanka mai a plate bai sha ba ya ce zai kwanta idan zai kwanta zai sha. Yana sanye da jallabiya fara ƙal a jikin shi yana zaune a gurin da yake zama idan zai yi karatun Alƙur'ani mai girma. Hasken lamp ɗin da ya haska mai ne ya ɗan haska idanuwan shi, inda hankalin shi gaba ɗaya yana ga abin da yake yi. A hankali na ajiye plate ɗin na samu guri can ɗan nesa kaɗan da shi na zauna tare da ɗan jingina kaina a saman fulo. A hankali na fara shiga a cikin tunanin rayuwar duniya, ina sauraron shi har na ɗan yi nisa da sauraron nashi. Duk na ji ba tare da na san ya kai aya ba. Da sauri na ɗago idanuwana na sauke su a gare shi, ashe shi ma ya zuba min nashi idanuwan. Yana kallo na a cikin nazarina. Kasa jure irin kallon da yake min na inda na yi saurin kawar da idanuna. Me kike tunani ne haka? Har ya ɗauke miki hankali irin haka. Ya jefo min tambaya a lokaci guda yana ƙoƙarin jawo plate ɗin fruit ɗin zuwa gaban shi. Cikin sauke ajiyar zuciya tare da ɗan yin far da idanuwana nake cewa ba komai, ina dai tunanin idan malam ya koma gida ko zai kula da shan maganin shi kamar yadda likita ya ce. Ya ɗauki fruit zuwa bakin shi yana cewa ai su baba ne za su kula da wannan. Don shi ba shan son magani yake sosai ba. Na yi saurin miƙewa zaune daga ɗan kishingiɗar da na yi da nufin zuwa waje, sai na ji muryar shi na cewa ina kuma za ki tafi ne? Na ce cikin murya ƙasa-ƙasa, cup zan ɗauko. Wanda za ka sha tea. Koma ki zauna ya ce cikin ɗan murmusawa yana cewa so kike So kike na fi nan ƙiba kenan ashe. Na girgiza kaina ina cewa ai ba ka da alamar ƙiba da yawa yayana, don ka ga duk iyayenmu ba masu ƙiba ba ne ba. Ya ce cikin ɗan sakin ajiyar zuciya, ai abin ba daga nan ba ne ke dai Minatu. Wayar shi ta yi ƙara, alamar kira ya shigo mai kenan. Gaba ɗayan mu gurin da wayar yake muke duba, sai na ji ya yi ɗan tsaki kawai. Na ga ya ɗauki wayar ranshi a ɓace yana cewa wai yaya aka yi ne kuma? Ta fahimci ba ya son ɗaukar wayar nata. Ta fahimci bai so ɗaukar wayar nata ba, amma sai ta daure. Rai a ɓace take cewa ina cikin wani hali ne don kaina ke ciwo kamar zai tsage min. Na ji ya ɗan yi huci ya ce ba ki sha maganinki ba kenan ko? Ko me take faɗa ban sani ba, don dai ina ɗan nesa kaɗan da shi. Sai na ji yana cewa sama-sama, okay, ga ni nan saukowa ƙasa yanzun nan. Miƙewa na ga ya yi ya sauka zuwa ƙasa, inda na bi bayan shi da kallo a cikin taɓe baki. Dan dai na san daga cikin matan shi ne yake da wannan matsalar. Na miƙe don ƙara ɗan gyara ɗakin kafin ya dawo. A ɗakin ta ya same ta zaune. Ta wani dunƙule guri guda wai ita ba ta da lafiya. Tana ganin shi wani kishi ya ƙara turnuƙe ta, tana jin tamkar ta shaƙe shi saboda wani irin baƙin kishi da take ji a ranta. Ya ce mata, kwaso min magani na gani, idan da wanda za ki sha a ciki sai ki sha kafin safe mu koma asibiti. Cewa ta yi, kana nufin ba za mu tafi yanzu ba kenan sai gobe da safe? Ta fara ɗan gunaguni tana cewa tunda ciwon ba a jikin mutum yake ba ai dole a ce na bari har safe. Ranshi a ɓace yake cewa look Fatima, wallahi yanda na gajin nan babu inda zan tafi da daren nan. Don haka idan za ki sha magani ki sha har zuwa safe, don ni zan tafi in kwanta ne. Ta ce cikin ɓacin rai ni ba zan sha ba tun da ɗazun na sha, kada ya min yawa har ya min lahani a jiki. Ya ce to ba inda zan tafi yanzu. Ta ce haka ma za ka ce? Ya ce i, hakan na ce. Ya wuce yana cewa idan kin ga dama ki sha. Idan kin ga dama kin sha ruwanki. Ta bi bayan shi tana jefa mai harara tare da jan tsaki tana cewa jarababbe kawai. Tunda yana tare da mace ai ba inda za ka ɗin. Karaf a kunnen shi. Amma sai ya daure bai ce mata uffam ba, ya ja mata ƙofa ya koma fat ɗin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.